بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Barkamu da saduwa a yau safiyar ranar Talata, 16 ga watan Rabi'ul Awwal, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1447, wanda ya zo daidai da 9 ga watan 9, miladiya 2025. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya. Ya Allah, ka kauda mana fitintunu. Muke ci gaba da rasul littafin Mukhtasar Khalil na babban malami Khalil ɗan Ishaq, Allah ya ji kansa. Za mu tashi darasi na 593 a shafi na 258, layi na biyar irgan ƙasa. Da muna nan dai a fasalin da ke magana akan kyauta da sadaka da makamancinsu da hukunce-hukuncensu. Sai Sheikh, Allah ya ji kansa, ya ce wa kuriha tamalluku sadaqatin bi ghairi mirasi. An kyamaci mutum ya mallaki sadakar da ya yi ba ta hanyar gado ba. Idan mutum ya yi sadaka ta fita daga hannun shi a sadaka, to ba a son ya koma ya ci ta ta wani ɓangaren, ko siye ko ya saya ko a ƙara bashi ko kuma a ci da shi. An karanta haka, makaruhi ne a shari'a. Sai ta hanyar gado ne, wanda ya ba kyauta ɗin ko sadakar, yanzu ya mutu kuma yana cikin magadansa shi wanda ya masa sadaka, to zai iya cin, za ta iya dawo masa ta hanyar gado. Wala yarkabuha, haka nan idan abin hawa ne ba zai hau. Idan kai mutum kyautar abin hawa a wancan lokacin dabba ko za ka zo kana hawa ba, to har yanzu ma in ka ba mutum sadaka ko kyautar abin hawa, to bai kamata kuma kana hawa ba, ko yana baka lif. Aw ya kul min gallata, ko kuma yana ci daga gallar kyautar. Abu ne da ya ba da kyautar sadakarsa ko kyautarsa, to kuma abin na ba wanda ya ba kyautar galla. Kila ya kurkura ya ba shi sadaka ko kyauta, ya dan sa ta a hanya, shi kuma an yana dan samun wani abu, to ba za a zo ana cin shi wanda ya kyautan, ba za a zo ana cin dan abin da ake samuwa da shi ba. Saboda ya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana al'aidu ala hibati kalkalbi, wanda ya koma ma kyautarsa ko sadaka kaman kare ne, ya kausu mai udi ila qai'i, ya amai kuma ya koma ma amansa. Akwai kyama kenan. Wadansu ba cewa suka haramci ne. Wa hal illa an yardiya al-ibnu al-kabir bi shurbil labani ta'wilani. To idan mahaifi ko mahaifiya, iyaye kenan, suka yi ma ɗansu babba babba wanda yake na da girma, ya balaga, ba wai babban ɗan a gida ba, wato ɗa babba mai shekaru wanda ya balaga ya yi hankali, suka mai kyautar saniya ko raƙuma ko tinkiya mai ba da nono da madara. To shin a tunda su suka ba shi, shin tun da ce in ƙaramin yaro ne ba su kashe masa madara ba da nono, sayarwa za a aje mai kuɗin. To shi babba, in babba ne, to shin in babban ya yarda da shan nonon su, wannan babu karanci, ko da ya yarda akwai karanci? Ma'ana in yaron babba ne, to sa sha masa nonon sa da suka bashi. To akwai wanda suke ganin makaruhi ne, akwai wanda suke ganin a inda buƙata babu laifi in sun sha. Ai kuma an to malika li abika, da kai da duke ka ai na baban ka ne. Wa yunfiqu ala abin iftaqara minha. To da babba zai iya ciyar da babansa daga sadakar da babansa ya taɓa masa ko kyauta idan uban ya talauta, iftakara ya zama matalauci mabukaci, to zai iya ciyar da shi mina daga kyauta ko sadakar da ya taɓa mashi. Wa taqwimu jariyatin aw abdin lid-darura wa yustaqsa. Haka dan babu laifi uba zai iya mabaiwar da ya ba ɗansa kyautar ta kima, ya ba ƙaramin ɗansa ya baiwa haka bace, to zai iya mata kima, ko ya ba shi bawa, kyautan bawa, to zai iya yin ma bawa kima Lidarura, inda larura, sai zama to kuma yana da buƙatar wannan baiwar ya riƙa saduwa da ita, to sai ya mata kima, ya biya yaron kuɗin sai ya siya. Kun bawa ne kuma sai jina son hidimarsa, ya kuma riga ya ba ɗan ƙaramin yaronsa, to sai ya mata kima, ya biya ya ansa. Wa yustaqsa, kuma akai matuƙa wajen ƙimar, ba a raban banza ba, shine wa yustaqsa, kai matuƙa wajen kimanta ta. Wajaza shartu sawabi, to kyauta kala biyu ce, akwai kyauta zallar kyauta, akwai kyauta mai tukuici. Wannan tukuicin ba irin na ɗan aiki ba. Idan aka aiki yaro je kai ma wani abu, idan kai ai al'ada akan ɗan ba da tukuici yaron ko a bashi, to ba irin wannan tukuicin ba. Shi mai kyautan shine za a ba tukuici, shine lada. Yayi kyauta a biya shi, a masa wani abu shi ma. To wannan ya halasta mutum ya sharɗanta kyautar da zai sharɗanta mata za a ba shi lada. Kamar yadda mata a da, ban san yanzu ba, suke yin biki. Idan biki ya tashi ga ƙawarta za ta kai wani abu, to ita ma idan nata ya tashi za a yi mata. To shi ma duk kyauta kenan mai lada, ma'ana mai tukwici. Ko kuma misali za ka kamo mutumin ƙauye yana da mai gidansa ko abokin hulɗarsa a birni, zai shigo birni ya ɗan kawo abubuwan da ke na birni, ya ɗan zo masa da shi na sha'awa. Shi kuma yana sa ran zai tafi a ɗan bashi wani abu ko riga haka mai kyau wadda ba a cinye ta da yawa ba, a ɗan bashi in ya je shi kuma ya sa ran Juma'a da ƴan uwansa ko abokan arziki sun gani za su gane ya shigo birni kenan. Cewa ne ka shiga birni kenan, cewa wallahi Alhaji wane ne ko professor wane ya man kyautarta da na je gaishe shi. To wannan ana ce musu lada, ladan kyauta. Shi ne aka hana Annabi sallallahu alaihi wasallam shi in ya bayar ya nemi a masa da yawa. Wala tamnun tastakthir, kada kai kyauta kana neman abu ka da yawa. To wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka hana. Amma tsakanin mutane za su iya kyauta dan su samu dan wani abu. Ya dan kawo maka ziyara dan wasu kyauta, to ba ko wanda zai iya faɗi sharɗan ta ce to gashi na zo maka da kyauta amma za ka ban wani abu. To ya san kai kila ma yanzu gare ne, ya zo da shi ɗanyen shi ta mai kyau, ya ji takin gida. Haka fara haɗe miyau, an kai da lalle kai na zo ma da shi, amma ba za ka ban wani abu ni ma. To babu komai. Wani kuma yanayi ne da hali bai faɗi ba, amma ka san yana son wani abu da ya kawo. To in ka karɓi kyautar sai ka bayar. To shine za mu ji wasu kunce-kunce da ke da alaƙa da haka. Wajaza sharɗu sawabi, ya halasta sharɗanta lada, tukwici. Wala zuma bi ta'yini, kuma idan har an ayyana abin da ake so a biya da ladan ya lazumta. Ce zan baka amma za ka ban abu kaza gashi tukwici na kenan. To kuma ya yadda, to lazimi ne shi wanda ya karɓi kyautar ya bayar. Wasu duka wahibun fihi in lam yashhad urfun bi diddihi. Ana gaskanta mai kyauta fihi a maganar tukwici idan da an dan samu saɓani, ta ni fa kyauta kawon ba mai lada ba, ce a ran kai da lada na kawo. To za a gaskanta mai kyautar shi ke da gaskiya. In lam yashhad urfun bi diddi, in ba wani urfi al'ada ya ba ya shaida da kishiyar haka ba. In al'adance kamar wani in ya kama wani kyauta ba maganar tukwici. Da misali shi honorable ne ko babba ne dai yana da wadata da yalwa da sauransu, to kuma din da sallah ya ɗauki wata shadda zai shiga ƙauyensu ko garinsu ya kai ma wani tsohon abokinsa ko wani ɗan uwansa a dangi. To ai wannan an san al'adance bai jiran a ce tukwici. Ba zai ce to ai zan tafi kamo man zakaran ka ba shine tukwicin shadda na da na waƙa. Nan an fi samun kaji masu kyau na kiwon gida, to shi zaka ban tukwici. To al'ada ba ta gudana akan haka ba. To da haka ba wannan ba maganan wannan tukwici din. Wa illi ursin, ko da ko na angunci ne, idan al'adance an san wani idan ya ba wani gudunmawa angunci ba don tukwici ba ne, ba a samun tukwici, to zai zo ce ai dan tukuici ya bayar ba a biya shi wani abu. Amma idan ba haka ba, shi mata gudunmawa na angunci ana iya yin tukuici a kansa. Ya kawo shi kuma idan zai tafi, kajin da aka sassoya ɗan ɗaure masa wani abu a miƙa masa na biki, ko kuma ɗan garar da aka kawo ana ɗan ɗiba ma wanda ya kawo kyauta a bashi, to sai a yi. Wahal ya halifu, to inda aka ce aka samu rikici cewa wani ya ce mai kyauta ya ce don tukuici ya yi, don a bashi wani abu ya yi, shi kuma wanda aka ya karɓa ya ce shi ba don haka ba ne, to an ce wanda ya bayar shi ke da gaskiya, shi za a gasganta. To za a haɗa masa da rantsuwa a ce to ya rantse, au in ashkala, ko sai an samu iskali ne, ba a samu wani ƙurfi ko al'ada da ya tantance ba, ko da an samu al'ada da ya tantance, dole aka ce yana da gaskiya sai an haɗa masa da rantsuwa. Ta awila ne, an fassara mu da wannan wa'annan fassaran guda biyu. Wa'an suna ganin za a ƙara masa da rantsuwa a kowane yanayi ne, wa'an suna ganin sai an samu iskali ne za a ƙara masa da rantsuwa. Fi gairil maskuki, to maganan sadaka a kyauta da mutum ke jira a bashi tukuici ko lada, to ana yi ne abin da ba maskuk ba, kuɗi, abin da kuɗin da aka kera ba da kuɗi da kuɗi ba. Ka bashi kyautar ₦1,000 kuma ka jira ya baka tukuici ₦100 ciki, ba a haka, sai dai ɗan aiki. Illa li sharɗin, sai in an yi da sharɗin haka, to zan ba kyautar kaza amma za ka yi min, za ka ba tukuici da wani abu kamar wanda yake kaya ko makamantansu, babu laifi. Wahibatu ahadi zawjaini lil akhar, haka ma banda kyautar ɗayan ma'aurata, miji idan ya matarsa kyauta ko mata ta yi mijinta kyauta, ba a magana cewa ɗaya ya zo ya ce duk lada yayi, sai dai in ya sharɗanta tun farko. Ba tsakanin kyauta tsakanin miji da mata ba, ba kyauta ba ne ta tukwici, ta sawab, ta ba da lada, sai tun farko ya sharɗanta ko ta sharɗanta. To musamman ita za ta iya sharɗanta, mace mai rauni ta ce za ta baka kyautar wani abu nata, amma da sharɗin za ka ba ta kyautar kaza kai ma, ko za ka ba ta tukuici kaza, to babu laifi. Wali ƙadimin inda kudumi, haka nan banda kyautan da mutum ya ma mai dawowa daga tafiya, matafiyinsu ne ya dawo ya tare shi ya masa barka zuwa ya kai masa kyauta, to wannan kyautar ba ta tukuici ba ne. Wa in faqiran ligani, ko da wanda ya kyautar fakiri ne, shi kuma wanda aka yi ma kyautar da ya dawo daga tafiyar mawadaci ne. Wala ya khudhu hibatahu wa in qa'imatan, kuma ba zai an shi kyautarsa ba, an riga an karɓa, ko ga ta nan a tsaye ba a taɓa ta ba, tunda ya riga ya zo masa barka da zuwa, an dawo lafiya, ya kawo masa kyauta kuma ya karɓa, sannan ya zo ya ce ya shirin tukuici ne, ina ba a yin tarin tukuici wannan. Da haka idan ya zo ko da ga ta nan kyautar ba zai karɓe ta ba, ta riga ta shiga. Wala zima wahiba halal mawhuba lahul qima illa li fautin bi zaidin aw naqsin. Haka dan ƙimar da aka biya na abin kyauta ya lazumci wanda ya kyautan ya karɓa. Idan mutum ya kyautar, ya ba da kyauta kuma yana jiran a bashi wani abu, sai aka bashi, aka kimanta wani abu aka bashi na kiman kyautar da yi, to ya zama su masa lazumi ya karɓa, bai da wani zaɓi. Lal mawhubu lahu, banda wanda shi aka yi ma kyautan, wanda aka yi masa kyautan ba lazumi ba ne a gurinsa ya karɓi kyauta, zai iya cewa baya buƙata ko kuma ya karɓa ya biya kima. Illa li fautin, sai dai idan ya riga ya karɓa ta yi fauti, an masa kyauta ya karɓa, kyautar ta yi masa fauti, kuma an ce zai biya tukuici, to sai ya biya kimar kyautar. Bi zaidin ta fauti kamar ya ta ƙaru abin ko ta ragu, kila akuya ne aka bashi ta haihu ta ƙaru kenan, ko kuma wani abu aka bashi ya ragu daga yawansa, to duk wannan fauti ne ba zai dawo da shi ba in an ce sai ya ba da tukuici, to sai dai biya, sai dai ba da kima.
Walahu man'uha hatta ya qabidahu. Mai kyauta da ya zo da kyautarsa ya samu ya hana har sai ya karɓi ladansa, tunda an ce ya zo da ita da niyyar a bashi wani abu ne. To na zo maka da kyauta ga ta, amma ta tukuici ne zaka bani wani abu. To ya samu ya hana har sai ya karɓi abin da aka za a bashi sai ya miƙa. Wa usiba ma yuqda anhu bi bai'in, kuma abin da ake biyan kyautan da shi musiba ana ba da ladan kyautan ne da abin da ake biyan abu na ciniki da shi, ma'ana da irin hukuncin ciniki, irin yadda ake biyan abinci yayi haka ake biya. Ma'ana idan ya zamanto abinci ya kawo masa zai kuma biya shi da abinci, to ba a yin jinkiri, ba je ka dawo, saboda riba ta shiga ciki kenan. In kuma za a biya da kuɗi ne ko wani abin da ba irin abin da aka kawo ba, to wannan kuma za a iya jinkiri da sauransu. Na sai ce wa in ma'iban, ko da mai aibu ne abin da za a biya da shi din ko kuma abin da aka ba da aibu baya hana dan bambanci ciniki kenan da kyauta mai tukuici. Illa ka haɗabin fala yalzamuhu qabulu, sai dai idan a ce misali ya biya shi da wani abin da ba shi da wani daraja, ba a siyan kaya a biya da shi, kamar haɗa kiraren ice ko ƙaiƙayi irin raugan dabbobi misali a da da kila ba ta da wata kima ba yanzu ba, to ko kirare ga shi na ƙofar gida sai a je a yo. To irin wani idan aka ce da shi za a ba shi tukuici, ba lazumi ba ne ya karɓa, zai ce wannan shi bai karɓi wannan a matsayin tukuici ba, don ba a sayayya a biya da shi. Walil ma'azuni walil abi fi mali waladihi alhibatu lis-sawabi, ba wanda aka yi izinin ya riƙa kasuwanci, haka nan uba a dukiyar yaronsa, to duk yaransa za su iya ba da kyauta ta lada. Uba zai iya ɗaukar dukiyar ɗansa ya kyauta da ita, amma kyauta mai tukwici wanda za a biya wani abu. Haka nan ba wanda aka yi izini. To sai rufe da wata mas'ala ya ce wa in qala dari sadaqatu bi yaminin mutlaqan aw bi ghayriha wa lam yu'ayyin lam yuqda alayhi. Idan mutum ya ce gidana sadaka ne, ya ba da gidansa sadaka bi yaminin ta dalilin wata rantsuwa da ya ce ya rantsa da Allah in dai ya yi kaza ko kaza ya faru to gidansa sadaka ne mutlaqan, bai kayyade ya ce ga wanda zai mu sadaka ba ko suwana ba ne, aw bi gaira ko kuma ba ma rantsuwan, ba rantsuwa aka ba, kawai ce gidansa ya yi sadakan gidansa, amma ya yi dalaki bai ce ga wanda ya ba ba, shine walam yu'ayyan, to lam yuqda alai, ba za a masa hukunci na tilasta ba sai ya bayar. Bi khilafil mu'ayyin, sabanin mu'ayyan, in ya ayyana ya ce ma wani kyautar sadakar gidansa, to wannan kan in yana cewa ya karɓa shi kenan, to dole za a tilasta musu ya bayar. Wa fi masjidin mu'ayyanin qawlani, to idan ya ayyana masallaci, bai ce masallacin jami'ar Bayero ya yi masa sadakar gidansa kaza ko kanti da ke shago da ke guri kaza sadaka, to tunda ya ayyana masallaci, to yanzu za a tilasta masa ya bayar ko ba za a tilasta masa ba? Kaulani zan cika guda biyu. Wa qudiya baina muslimin wa dhimmini fiha bi hukmina, ana hukunci tsakanin musulmi da kafirin amana a harkar kyauta, fiha shine cikin al'amarin kyauta, bi hukumina, a irin hukuncin kotunanmu na shari'ar musulunci. Ma'ana idan zimmi ya ma musulmi kyauta ko ke musulmi ya ma zimmi kyauta, to za a gudanar musu da hukunci a irin hukuncinmu na musulunci. To Allah ka amfani da mu. Mun gaba babu sadaka da kyauta da hubusi. Allah ya kai mu darasi na gaba kuma za mu ji harkar tsintuwa da ɓatar da kaya da tsintaccen ɗa. Akwai tambaya sai a ɗanyi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Allah shi gafarta malam.
Na'am.
An yi kyauta ba amana. To, masalan mutum ya saya matarsa mota.
Eh.
Ba zai hau ba?
In ya sai mata kyauta ne ya bata ba. Ba ka riƙa hawa ba.
Idan akwai larura.
Sai so to gaji inda larura shi ke.
To na biyu kuma malam, kamar ka yi kyauta yadda Allah ke canja al'amura. Sai wanda kai ma kyauta sai ya zo, kai sai ka koma matsayinsa baka da shi. Shi kuma yana da shi. Shin in ya maka wani abun alkhairi daga wannan, shi ma ya faɗa cikin wancan karanci?
A'a, ba shi ba ne. To ai ba wancan kila ba wancan abin da ka bashi ba ne kila ya baka. In shi ma ya maka kyauta irin nashi ko na matsayinsa shi kenan. Amma idan misali sai ya zamanto gida ne ka bashi, sai ya zamanto abin da ake sa wani gidan hayan yake ibo maka daga ciki ke ba kuma ka sani, ta bai kamata ka karɓa ba. Ka koma ma kyautar kana cin gallata kenan.
Malam, to kamar mutum ka bashi shago a kasuwa. Sai kai kuma ka koma baya, shi kuma wannan shagon ya haɓaka, ya samu shaguna, sai ya maida maka da shagon, ya ce to ai tun da ga shagon to wannan a karɓi wannan. Shi ma za ka karɓa ba?
A sai ya ba shi wani shi mana ya musu kyautar wani, ai ba a koma ma kyauta.
To malam, biki na mata da yake zuwa da rigima.
Eh, kamar yaya?
Na ba ta ₦1,000. Amma ni nawa da ya tashi 500 ta bani. Sai ya kawo gawa, bai faɗa wala tamnun tastaksir ba?
Bai faɗa ba. Tun farko in ta yi sai ta ce in ta san ba ta iya mai da kausar ce to ni ba in nawa zan abin da ya sauka ne shi kenan. Amma in dai za a biya ne ita ma sai ta biya yadda aka yi mata. In sun yi tsawo ne akan ce to yanzu mun yi nisa ba za mu iya wuce aka ba mu dawo ƙasa. Sai a dawo ƙasa. Da za ta yi mata kuma saboda kawai maƙeƙe ta yi mata 1,000 ta za ta tashi ta kawo mata 500.
To sai kuma maganan mai babba mai kyauta. Kamar wani rabu ya ba da taki da zumma a bashi ƙuri'a. Shi a wannan matsayin da yake?
Ba wannan niyyarsa ne a zuciyarsa. Dama ita kyauta ai, ita ne bambanci da sadaka ai. Sadaka ana yin ta don lahira ne. Sadaka kyauta ita kuma ana yin ta don duniya ne, don samun soyayyar wanda kai ma. Babu laifi, sai dai idan niyyar na abin da mutum ya bayar don shi ya saba ma shari'a. Ka misali saurayin da ke ma yarinya kyauta don ya samu soyayyar ta ba shi haɗin kai ya lalata ta. To kaga wannan kyauta haramun ce. Amma yana yi don ta samu shiga ta ƙaunace shi ta shi ta ji in an cewa za ta aura ta ce shi yana da kyau. Da haka shi ma honorable ya kawo kyautarsa, to duk me ya kawo kyautar? Dama don ya samu soyayya ka ne, soyayya ka za ka riƙa goya shi ne? Ai ƙuri'a yake so is good, yana da kyau. Haka nan waɗannan abubuwan da wasu suke ganin kamar wai ai ɗan siyasa yana da riya, wai sun yi abu sai an zo an nuna an tara mutane, to ai wakilci ka tura shi. In bai zo ya yi haka ba to bai yi ba kenan. Ai ƙuri'ar da kuka bashi ta ma fili kuka bashi, kai to kuka zaɓe shi kuka ce sai shi. Za ka ga abin da zai rarumo nashi naku sai ya zo ya muku a bayyane. In kuɗi ne kuka hankalinku na kuɗi ne a raba muku, sai ya zo ya raba muku ana gani ya ba ku. In gini kuke so sai ya zo ya muku gini. Yadda dai ku wayewa ku take gwargwadon wayewa ku haka zai muku. So ba bai da alaƙa da riya, wakilci ne wannan. Haka kuma ake so.
Assalamu alaikum. Game da shi honorable. Honorable ya ba da kuɗi don a zaɓe shi. To lokacin da aka zo zaɓen, sai kan ce akwai A akwai B. Shi B ya fi cancanta. Amma shi
Akwai bambancin yanzu kai naka sa. Shi wancan yana maganan honorable ɗin ai ya zama shugabansu ne yake kyauta saboda ƙuri'an nan gaba da sauransu.
Eh, shi ɗin nake
Wannan kuma in akwai na lokacin zaɓe irin wanda doka ta hana ma, wannan ai ba daidai ba ne. Ya zo misali a lokacin zaɓe ko ana zaɓe yana raba kuɗi na siyan ƙuri'a. Wannan ai haramun ne. Dokar ƙasa ta hana, musulunci ma ba daidai ba ne. Ka ce kana ba mutane kuɗi da kana siyan ƙuri'a su da sauransu. Wannan ba daidai ba ne. Wanda ya zama kasuwa wanda ya fi wannan waye da sauransu. Wannan ba kasuwanci ba ne. Jahilci dai mutanenmu ne suka mai da wannan abu ya zama kasuwa. Amma ba a yin haka kasuwa. Amma idan mu'amalarsa ta nesa da ƙofa ta kyautayi da makamantansu, yana da target ɗin 2027, barista ne a nan Kano, ya fahimci sai ya je ɗan majalisa a yi su tun daga yanzu ke da aika taki, ya aika saƙonni, Suna, yana zuwa biki, kiran waya, kyautayi, ta wannan kaga ai duk abu ne mai kyau, ya faɗo tarko. Da
Game da kyauta ko sadaka, ya kai ma mutane wurin mutane, rukunin mutane
Eh. Eh.
kyauta da suka gyara hanyar su, titi, ko suka gina gada, ko irin wannan abin da jama'a za su yi amfanuwa da shi, ko kuma ka ba mutum gida da ka je kuka za ku gana, sai ka kira shi da yake nan ba za ka shiga ciki ba, ga irin da gida.
Idan ne shi dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kada mutum ya koma mutuncinsa. Duk wannan dandanan da malamai suke kawo suke koma wancan hadisi suke so su aike shi. Kada ka ci koma kyautar ka bayan ka riga ka yi. To komawan ko tana da hanyoyi da yawa. Da hanyar da aka gano komawa cin amfanin kyautar da kai ne, to sai a ce ba bai halasta ba, an kyamata.
Assalamu alaikum.
To Usman.
Malam, idan matar mutum ce mashi kyauta da zuma kare zama kishiya.
Oh. Eh.
Shi wannan amfanin za ta iya cin wannan amfanin?
A to yanzu sai masu kyauta wani yarjejeniya in ya yadda ka ga ya saba, ya saba alƙawari. Akwai wasu malamai suna ganin wannan yana daga cikin shi ma alƙawarin zaka cika. Wani su da suke gani a irin wannan alƙawarin zaka iya saba shi. Taimaka wani abu don da sharɗin ba ka ƙara mata aure ba ko ba za ka fita da ita garinsu ba. To an suna ganin irin wannan sharɗin ana cika shi. A gane ko wani kuma suna ganin a kawai jirga ta za ka yi. A to ke dama zai in ba ya ne canzawa zai ƙara muku. Ka an shiga kuɗinka can kuma tafiya ta tafiya kai kai namiji kai runtu. Amma dai bai kamata dai mutum ya zama mutum abin da zai zama akwai nau'in yaudara ba ya yi matarsa da yake son su yi rayuwar aure. Ita ma bai kamata ta kuɗo wani abu mai wahalar cikawa ba ta wahal da kanta.
Idan ya ci za ta iya karɓar kyautar ka. Idan ya mata kishiya za ta iya karɓar kyautar ka.
So da gudun tsiyama. Na.
Game da maganar wasu zaɓen na 'yan siyasa.
Eh.
Kamar yanzu mutum ya fito takara da suke bayani, zai ɗauki kuɗi ya baka ba wai a wurin zaɓen ba, don ka zaɓe shi.
To ya bani liman masa adda?
A'a, ya ba mutum don ya zaɓe shi.
Eh. Eh.
Sai ya zama shi wanda ya ba da kuma ka san cewa ya baka wannan kuɗi ne don ka zaɓe shi. Sai ya zo zama baka zaɓe shi ba, yana da haƙƙi a wannan kuɗi da ya baka.
Ai duk abin da kuka yi dai ba daidai ba ne. A ba kuɗi don kai zaɓe ba daidai ba ne. In ka ci baka ci halal ba. Da haka idan ya dawo ci tunda baka zaɓe na ba ni kuɗi sai ka ba shi kuɗinsa. Tunda ka ƙi zaɓensa.
Malam, irin wannan ne aka samu ɗan majalisa ya tattara delegates ga Alƙur'ani ga wuri.
Eh. Eh.
Ka dafa cewa an je zaɓe za ka zaɓe ne ga 250.
Eh, shi mai wayo. Eh.
Aka suke ta rantsewa.
Eh.
To irin wannan akaram kallawa in ya je ya ci zaɓensa.
Sun yi wasa da addini da shari'a. Sun yi wasa da shari'a. A haramtaccen harka kuma a shigar da Allah, a shigar da rantsuwa. Ya dai ɗauki matakin da zai sa tunda sai ya yi haramtaccen harka ya ba da kuɗi, to ɗauki matakin ne da yake ganin kuɗinsa za su yi masa amfani. Amma kuma shigo da mutane su rantse ba daidai ba ne gaskiya. Sai dai a daɗe ana fama mutane suna kama an matsa musu da kan cewa babu kyau sai ka an matsa masa ka an zalunci al'umma ba mun lalace da yawa ba. Allah shi kyauta. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. صلى الله وسلم على محمد وعلى آله وعلى أصحابه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سلام على المرسلين والحمد لله.